Sun ka aura haram ne gare ku. Allazina min aslabikum, wanda suke ɗiyan tsatson ku ne sun ka auri mace, to wannan mace haram ce gare ka. Waladu sulbi, ɗa na tsatso da za ta zawwaja bi imra'atin, ya auri mata, fa hiya haramun alal abi, haram ce ga uba ne. Na'am. Amin. Wa an tajma'u bainal ukhtayn, haka ku gama ‘yan uwa biyu na nasaba wajen aure awar ra'i ko wajen shan nono, shi ma haram ne. Da ya kasan mutane saboda kwaɗai sai ga ɗan uwansu ya ba da ɗiya an aura, shi ko wanga saboda takama da kuɗi ya ga wata ya ce shina son ta, an ka ce ai uwar ta ƙanuwa wance ce, ce to haram ne? An ka ce a ba haram ba ne, amma dai Allah ya ce ka ai. To sai ya ce a shi kan sai an yi. Illa lakin ma ƙara salaf, sai abin da ya riga ya cikin jahiliya, wannan ba komi. Sai mutum shi arme ya da ƙanuwa, ya da ƙanuwa har su huɗu, tunda ba ƙayyade armen aka yi ba, duk shi kawo gida ne shi aji. Saboda tsabar jahilci. Man jama'a bainal ukhtaini fa zalika halal. Can da wanda ya gama yan uwa biyu halal ne. Inna Allah, Ubangiji ya zama kana gafuran, ya zama mai gafartawa lima salafa, ga abin da ya wuce, minkum qablan nahyi, kahin a hana. Rahiman, mai jin kai ne. Ma harrama Allahu shay'an, abin da Allah ya haramta fil qur'ani faqad a alqur'ani wastasna ma salafa, amma ce ya keɓance abin da ya rigaya fi mas'alataini, a cikin mas'ala guda biyu, ya ce wala tankihu ma nakaha aba'akum minan nisa'i, kakku auri abin da uwayenku sun ka aura na mata, ce illa ma salaf, sai abin da ya wuce can baya, wannan ba a magana ne. Nan kuma sai ce wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf. To nan ma ƴan uwa biyu ku haɗa, wagga da yawanci cewa da ƙani ne ko ya da ƙani ne ku haɗa, shi ma Allah ya hana. Dan haka na'am, wala tankihu ma nakaha aba'akum, Allah ce kakku aure abin da uwayenku sun ka aura annisa, qala illa ma qad salaf, ya ce sai abin da ya riga ya wuce. Wa an tajma'u bainal ukhtayn, haka haɗa ƴan uwa da ƴan uwa, qala illa ma salaf, ya ce sai abin da ya riga ya wuce. To wal illatu fi zalika, abin da illa cikin haɗa su, anna hataini mas'alataini, mas'alan nan guda biyu da kun kaji, waqa'ata fi ba'ri aba'in nabi sallallahu alaihi wasallam. Wanga abin da kun kaji an haɗi ya abu ku cikin sashen wasu uwayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na bani Kinanata. Tazawwaja bi zawjati abihi, sai ya auri mata uba ne. Wa min aba'ihi, kuma daga wajen uwaye maza su ma sai an ka samu shi ma man jama'a bainal ukhtaini, ya gama yan uwa biyu wajen uwayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Falau hurrimat, da an ce an hana, lam yasta'sin, da ba a toge ba ma salaf. Kaga inda an ce ma salaf, sai fa abin da ya wuce. Kakka zo ka je ka ce kai ai na ji ma ana karatu an ce kana.